العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwana musulmi na wannan gari mai albarka, garin Gujuba a Kaltungo Local Government a jihar Gombe, Nigeria. Barkanmu da yammacin 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 9 ga watan uku shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Damu a wannan babban masallaci a wannan gari mai albarka, kuma a wannan wata mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, gaban 'yan uwanmu masu albarka. Ina ganin yana da kyau, tunda an fara samun saɓanin sunan garin nan, Gujiban ta zama guda biyu, a samu wani abu a makalawa ita ta garin nan ɗin, Gujiban kaza, a nemi wani abu da ya shahara a garin a ɗan makala, yawwa, da a bambanta ta da waccar Gujiban.
Aka rama kalla, wannan Kaltungo ne, wancan aku.
Eh, ai to ka gani yanzu iri na bako, kaga ai sun tattara ne za su kai ni can.
Nan igiya akwai kamu, Gujiba kamu.
Gujiba kamu, kamu na koko.
Yare ne aka rama kalla.
Oke, yare ne?
Ne ba, word ne kamu.
What ne? Oke, na ɗauka kamun dama koko wallahi. An na ce a bari mu tsaya mu yi magariba a garin nan, za mu sha koko kenan.
Gujiba kamu.
To yawwa, to Malam Murshid, sai ku riƙa kula. Gujiba kamu.
Gujiba kamu.
Yawwa, ta nan Gujiba kamu. Wancan kuma Gujiba Gujiba dai su je can. Gujiba Kalcingi can. To gaskiya har sun tattara mu za mu tafi can wallahi. Sai aka ce ai a takardar nan gaskiya fa nan garin ne. To sai muka tafi nan gurin. Allah ya sa albarka. A insha Allah, saboda yanayi na lokacin azumi, ina ganin wannan ita ce ziyarar mu ta farko da Allah ya taɓa kawo mu wannan gari mai albarka, kuma muna fatan ta ci gaba da faruwa. Zan so mu yi magana akan wato asalin abin da Allah yake da buƙata ga bawa ya yi masa a rayuwa don ya samu kuɓuta a nan duniya kuma a lahira ya zauna lafiya da Ubangiji. Shine kaɗaita Allah shi shi kaɗai da bauta, tauhidi. Wannan abun shine jarin rayuwar ɗan adam. In an ce jari, idan mutum ya je kasuwa, duk wanda bai da jari to zai ta kame kame ne. To haka duk wanda ya mutu bai da tauhidi, bai da kaɗaita Allah, to gaskiya zai sha wahala a wajen Allah. Wahalar lahira kuma ba ta da ƙarshe. Allah ka raba mu da ita. Idan an ce tauhidi, ana nufin daga alwahda ne, wato kaɗaitaka, ko al'infirad, abu ya zama guda ɗaya. Mana ana nufin Allahu huwal wahidu al-ahadu al-fardu as-samadu. A sallah kullum kana cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk abin da zan yi magana akai yau ba zai fita daga cikin abin da wannan sura take ɗauke da shi ba. Kullum sai ka ce Allah shi shi kaɗai ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, shi ake nufi da buƙata. Duk wanda ya zo kira, duk wanda ya zo nema, Sai ya ɗaga hannu ya kira Allah, baya kiran babansa, baya kiran sarkinsa, baya kiran gonarsa, baya kiran matarsa, baya kiran motarsa, baya kiran kowa, sai Allah shi kaɗai yake kira. To wannan shine abinda musulmi ake so ya rayu, ya ji a ransa, a zuciyarsa, ba wani wanda ya cancanta in ya shiga tsananin bukata da ya kira shi in ba Allah ba. To kuma wannan shine al-infirad din, shine al-ahadiyya, shine as-samadiyya, al-ahadu, al-fardu, al-fardiyya, as-samadiyya, as-samadu, lam yalid wa lam yulad. Shi Allah bai haifa ba, baya haihuwa, wa lam yulad, kuma babu wata matar da ta haifa Allah, da shi ba mutum bane, ni ne da kai mutane. To ba a shiga aljanna ba tare da an kyautata tunani akan Allah ba da tsari na bauta masa ba. Kenan ka yadda shi Allah shine zul wahdaniyya wa tauhid, ma'abucin kaɗaitaka, shi kaɗai ne. Shi Allah ba abin da yake so irin ka yadda cewa shi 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 kaɗai ne. Ba abin da Allah yake so irin ka yadda cewa shi shi kaɗai ne, kuma ka kaɗaita shi. Idan ka yadda Allah shi kaɗai ne, to me ake nufi da Allah shi kaɗai ne? A baki kawai? Shi kaɗai ne ake yi wa sallah, shi kaɗai ne ake wa azumi. Duk duniya ba wani ɗan adam da wani mutum mai matsayi ko mai daraja ko mala'ika ko annabi ko manzo, ba wanda ya cancanta ya isa saboda shi mu rufe bakinmu duk duniya mu rinka azumi in ba Allah ba. Yanzu wannan halin da muke ciki na yunwa da ishirwa, kai yanzu in ba Allahn da muka yarda da shi ba za mu zo mu yi wani ɗan adam? To wannan shi ake so ka ƙudurce. Haka in ka zo sallah, ni fa sallata dan Allah nake, ba dan kai ba, ba dan wani ɗan adam ba. In dan ɗan adam ake sallah da tuntunin an daina. In dan shugaban ƙasar mu za mu yi sallah, wallahi tuntunin da mun bari. In dan gwamnan mu za mu yi sallah, wallahi da bai isa samu mu yi sallah ba. Dan za mu iya ɓuya ba mu yi sallah ba, bai sani ba. To amma Allah, ko kana lungu ko kana saƙo ko kana ko ina ma, dole kai sallah, saboda ai yana ganin ka. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Idan baka ganin sa, ai shi yana ganin ka. To shine wanda yake da wannan mulki cikakke, alimun bi kulli shay, masanin komai, wanda ko abin da ke cikin zuciyarka ne ma ya fi ka sani. Da haka dole ka yi masa bauta, ka bauta masa shi shi kadai, dan ko shi ya cancanta ka bauta masa. Bayi da aboki, alwahidu ne, almunfaridu ne bizzati fi adamil misli wan nadhiri. Bayi da wani misali irinsa shi Allah. Babu wani Allah guda biyu a ce ga wani Allah a gabar, ga wani a kudu, ga wani a arewa, ga wani a sama. Shi kadai ne. Bayi da sa'a, bayi da kini, wala toke, wala sobajo, wala debbo. Ai na san bare barin ne, shi yasa don in gaya musu mai gidanku ne ya zo yau. Akwai wani barbarbare da ya isa yin motsi a nan gurin, ba sai mu ɗaura masa igiya daga nan har Borno ba. Ko da yake su matsalar bare bari yanzu sai ke ta fulatancin ma, in kai fulatancin ma yasu ɗauka larabci kake yi, saboda tsabar ba sa son fulatanci. Kurama. Kai Allah ta kan mutane na bare bare, ai mutane na ne. Eh, insha Allah mun gama zan daura muku igiya daga nan sai Borno. Ku tafi can ku je ku ci biski. Allah ku jam. Da haka Allah shi shi kadai ne, bai da abokin tarayya, bai da kowa. A cikin sunannikin Allah akwai Alwahid. Shi yasa ake cewa mutum sunansa Abdul Wahid, kamar yadda ake cewa Abdullah, Abdul Samad, Abdul Quddus, Abdul Salam.
To kuma ana iya sa wa yaro Abdulwahid. Abdulwahid mana bawan Allah ƙwaya ɗaya. Kana faɗa cewa ai Allah ƙwaya ɗaya ne, Abdulwahid. Alfardu alladhi lam yazal wahdahu, ƙwaya ɗayan da bai gushe ba, Allah shi shi kaɗai ne. Walam yakun ma'ahu akhar, babu wani tare da shi, shi shi kaɗai ne tabaraka wa ta'ala. Ba wani mai wannan sifa in ba shi ba. Kaga annabi ne akwai wasu annabawa bayan shi, in mala'ika ne akwai wasu mala'ikun bayan shi, in shugaban ƙasa ne an taɓa yin shugaban ƙasa da yawa da yawa bayan shi, in ma gwamna ne akwai wasu gwamnonin bayan shi, in ma sarki ne akwai wasu sarakunan bayan shi. Amma shi Allah duk duniya wannan sunan na Allah shi kaɗai ne, ba wani wanda ake ce masa Allah, babu shi. In ma ka ji wani ana ce masa Allah to garaje ne kawai da ganganci na ɗan adam. Amma wannan sunan suna ne na Ubangiji shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, wanda yake wato yana Yusufu bil ahadiyya, ana sifanta shi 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 kaɗai ne. Shi yasa ba a cewa rajulun ahad a larabci, kuskure ne, ba a cewa rajulun ahad, sai dai a ce Allahu ahad, Allah ne shi kaɗai tabaraka wa ta'ala. Ba a cewa dirhamun ahad, ba a wannan kalmar ahadiyya din, ahadiyya ahad, Allah kaɗai ake sifanta shi da shi, kamar yadda ake cewa rajulun wahad ko fard, amma ba a cewa rajulun ahad ko dirhamun ahad. Wannan duk dai magana ne na larabawa don a tabbatar mana Allah shi shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya. Abu na biyu, ku sani cewa ana kaɗaita Allah ne tabaraka wa ta'ala, tunda an yarda shi kaɗai ne, to ana kaɗaita shi da ibada, wanda ana sarrafa duk wata ibada da ka sani, duk wata bauta wa Allah shi shi kaɗai. Ba a yin sallah ma wani, ba a azumi wa wani, ba a zakka wa wani, ba a zuwa aikin hajji don wani, ba a yanka don wani, ba a komai da ka sani na waɗannan ibadu da aka faɗa don Allah ake yi. In kaga wani yana yin sallah don wani to ya yi shirka. In kaga wani yana shan wannan ishirwa yana azumi kuma yana yi don wani to ya yi shirka. Da haka ya kamata mu gane waɗannan kayan Allah ne gaba ɗaya, na Allah ne shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, khalisatan lahu duna man siwahu ka'inan man kana. Shi kaɗai ake yi wa banda wani kowaye shi, saboda shi ne alwahidu al'ahadu alladhi la sharika lah, waya ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya, wala masila wala kuf'a wala nidda fi zatihi wa af'alihi wa asma'ihi wa sifatihi. Bai da aboki, bai da sa'a, bai da wani wanda yake hira da shi, baya tattaunawa da kowa, abokin ɗaukekewa bai da shi, shi kaɗai ne a duk inda yake tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan kaɗaitaka ɗin a cikin sunannakinsa shi kaɗai ne, wannan kaɗaitaka a cikin sifofinsa Allah shi shi kaɗai ne. Duk wata sifa in aka ce maka Allah yana da ita, to ba wanda yake da irin ta Allah. Misali ji, duk duniya da farkonta da ƙarshenta ba wanda yake ji irin jin Allah. Misali gani, duk duniya ba wani ɗan adam da yake gani irin yadda Allah yake gani. Ah, kai yanzu ai kana gani idan ka tarwal kana kallo, amma duk tsiyarka na san inda za a buɗe maka idonka baka isa ka hango billiri ba yanzu, sai dai ka hango wata dogon ƙarfe a can. Baka isa ka hango Kumo ba, ballantana Gombe, ballantana Dukku, ballantana Darazo, ballantana ballantana ballantana. Ashe ganinka yana da iyaka. Inda za a buɗe maka ma titi ba komai, ganin naka yana da iyaka. Akwai abin da in ya riga ya gani ya je ƙarshe. Haka ne? To amma Allah yana ganin duk duniya, duk duniya Allah a tafinsa take, ba inda baya gani, ko cikin ruwa, ko cikin dutse, ko cikin ƙasa, ko cikin iska, ko cikin daji, ko cikin cikin dabba. Ya san adadin kifaye a duk kogin duniya, ya san adadin yawan kiyashi, ya san adadin yawan cinnaku, ya san adadin yawan shanu da suke a duniya. In ɗaya ta mutu ya sani.
Ya san adadin yawan awaki, ya san adadin yawan mutane. Yau a Gujba in an haifi mutum ɗaya Allah ya sani, in biyu sun mutu Allah ya sani. A duk duniya waɗanda suke mutuwa Allah shi yake cewa a ɗauki ransu, waɗanda ake haifa kuma shi Allah yake cewa. Yanzu kana iya kafanta wannan sanayya ta ilimi da wani ɗan adam da yake da wannan? Ina so ku nutsu ku fahimce ni fa. Da aka ce a yi wa Allah bauta shi shi kaɗai, ai ya cancanta ne. Yanzu kai a cikin cikinka baka isa ka faɗi me yake cikin cikinka ba yanzu. Ya yanayin cikinka yake baka isa ba. Amma Allah ya san komi. Yanzu kana da rai, in za a kashe ka baka isa ka nuna inda ranka yake a jikinka ba. In kuma akwai wanda zai nuna ya ce ga inda ransa yake faɗa. Tun da aka yi duniya har gobe har jibi har duniya ta tashi, don Allah ya nuna wa mutane gajiyawarsu, ya nuna musu cewa ba su isa ba, ba wanda ya san ina ran ɗan adam yake. Ai kana da hankali, kowa ya yarda shi mai hankali ne ko? Ka taɓa ganin wani likita da ya zo ya yi tiyata ya ɗauko hankalin mutum ya ce ga hankali? Ka taɓa jin labarin wani masanin jikin ɗan adam da ya wani ilimi ya gane ga inda hankali yake, ga inda za a taɓa shi? Amma wani ya zo ya ce maka ba ka da hankali sai kai fushi kai ta faɗa. To ina hankali yake? Baka isa ka nuna ba, dan a nuna ma kai ɗin gajiyayye ne. Akwai wani wanda ya halicce ka, shine Allah. Tunda Allah ya halicce ka ka girma, ka kai shekaru, gashi yake ta fitowa a nan gemunka, ya fito ka aske, ya fito ka aske, ya fito ka aske. Da za a yanka ka yau ko a kai accident kai haɗari, a nan ɗin fa ba za a ga gemun ba. A ciki babu wanda aka taɓa fasa haɓarsa aka ga tarin gashi. Babu shi wallahi. Ga kan mutum da muke gashin da yake kanka inda an bar shi yau, da watakila sai ya cika ƙofar masallacin nan. Saboda tun da kake, tun da ka fito daga ɗakin cikin mahaifiyarka ake maka aski ko? Da za a tara yawan gashin nan da aka aske maka, da sai ya cika masallacin nan. Amma yanzu da za ka je ka yi haɗari ko a fasa kanka ko a maka tiyata, wallahi ko ƙwayan gashi ɗaya ba za ka gani ba. Daga ina yake zuwa? Allah, Allah. Yanzu wannan bai isa ya sa mutum ya bauta Allah shi shi kaɗai ba. Sai ka zo za ka faɗi, wai sai ka kira wani ɗan adam, ɗan adam ɗin da bai isa ya hana kansa jin kashi ba, ɗan adam ɗin da cikinsa zai kama ciwo bai san me yake ciwo ba, sai ya gudu ya je ya nemo magani. Wai ka shiga cikin talauci da bala'i, wai ka manta da Allahn da ya yi waɗannan abubuwan. Wai sai ka je kana kiran wani, wai an haɗa ka da wani ba Allah ba, ko an baka wani abu a kulle a kulle ka riƙe ba Allah ba. Yau daman bayan mahaliccinka akwai wanda ya isa ya maka wani gata, wanda ya san wannan abun ya halicce ka ya kawo ka duniya, kana jin bai shirya ya ɗauki nauyin ka ya taimake ka ba ne? Haka kurum sai ka zo a raba ka da Allah, a haɗa ka da wani Allah. Kana neman arziki, kana nema wajen wani ba Allah ba. Kana neman mulki, kana neman wajen wani ba Allah ba. Ciwo ya kama ka, kana ta kame kame da binne binne. Larura ta kama ka, duk ka ɗora wai wani ne ya maka. Kana ta tsoron ɗan adam, ɗan uwanka, wai shi ya maka, ka manta Allah. Idan wadata ne kana ganin wani ne mai yi, in tarin shanu ne ko amfanin gona ko na kana ga Allah ba shi yake ba ɗan adam ne. To da haka wasu suke mutuwa a cikin wannan mummunan tunani, su mutu shiga wata. Yanzu nan duk misalai ne na kawo maka, ban ja maka aya ba. Kai ka yadda, ka yadda. Kowannen mu yana kwanciya bacci ya tashi. Akwai wani bature da ya isa ya hana kansa bacci? Komi da ka sani kuma yana bacci ya tashi.
Sai Allah shi shi kadai. Duk ga ku na yanzu idan ku tarwal, da za a ba ku wata awa 10 mai zuwa ko awa 7 mai zuwa, kowa sai ya nemi inda zai dangwala. Ni kaina mai karatun sai kun ga na fara dangwalawa, saboda ni gajiyayye ne, ni dan adam ne. Lokaci na da Allah ya mun na rana ya ƙare. Waje annan laila libasa, waje annan nahara ma'asha. Waye yake sa ka kai bacci? Allah. Wa yake farkar da kai daga bacci? Allah. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shi yake ɗaukar rai. Ka duba fa, wai in ka zo mutuwa ma ranka ake ɗaukewa. Mutuwa kala biyu ne. Akwai mutuwar bacci, Allah ya ambace ta da sunan mutuwa. Bacci mutuwa ne a wajen Allah. Dan da yawa wasu daga baccin sai su wuce ba za su tashi ba. Da wanda kuma Allah yake riƙewa ran, in ya tafi ya tafi, ba zai sake dawowa ba. Yanzu duba mafarki, kana nan guji ba kana kwance, wallahi a mafarki sai kaga an kai ka Ingila, kana can kana yawo a titunan Ingila, a ce ai yau ga ka a Ingila. Daga nan ma wataƙila ka biyo har ta Saudiya kai umra, duk kana kwance a gadon matarka. Ka ganka ga ka a airport ka sauka, ko a na Abuja ko a na Gombe. Idan wani lada ne a gefen ɗakin ka ya ƙwalla kiran sallah, Allahu akbar, yana danna kiran sallah, kana farkawa sai ka juya sai ka ga filon matarka ne a kanka. Kai ta mamaki. Kuma wallahi inda za ta ka ce wallahi kai fa ka je wurin nan. To kun ga irin wannan shine misalin mutuwa. Wanda ya mutu malam kamar mafarki yake gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya mutu kamar a mafarki ne, sai ya ga kaga yadda kake gani a mafarkin nan, kawai sai dai ka ga ka a kabari, ga mala'iku, wata irin rayuwa ta canja maka. Kayi ka farka ka koma, ka ga bari ka koma duniya, ina sai a ce tashi miƙe, yanzu ka shiga wata sabuwar rayuwa ne, rayuwar barzahu, ka kama hanyar lahira za ka tafi, ba a duniya kake ba yanzu, ka gama. Duk wanda ya mutu fa abin da yake samun sa kenan. Akwai wani mai ƙarfi, akwai wani mai isa, akwai wani mai mulki, akwai wani mai kuɗi da ya isa ya dawo da kansa duniya bayan Allah ya ɗauke shi? In haka ne, ashe muna da wani Ubangiji da shi yake sarrafa mu. Ashe muna da wani Allah da shi ke mana abin da ya ga dama. Wai wani kafiri ya zo mutuwa, da ya ga zai mutu, ya ga tabbas zai mutu, sai ya ce ai maza maza a haɗo masa kuɗaɗensa, daman daloli ne. A haɗa masa, ya ɗauko ta jakarsa irin briefcase ɗin nan, jaka da ake riƙewa, ya ce duk kuɗinsa a jera masa su. Aka jera masa, ya ɗauko pistol ɗinsa, bindiga, ya ce ita ma a sa masa saboda ko za su haɗu da wani a hanya. Wala haka aka yi da zobensa da gilashinsa da komai tarkacensa. Ya ce in dai ya mutu ɗin to gaskiya shi a haɗa shi da kuɗinsa. Ya nuna wata motarsa ya ce a sa masa shi, a sa shi a ciki, a binne su tare, saboda shi in ya tashi zai kashe kuɗinsa. Aka yi wasiya, arne ne ba musulunci, suka haɗa masa kuɗinsa da komai da komai, suka je suka binne shi. Sai bayan shekaru ɗaruruka ɗaruruka an zo ana tono, a hanya za a yi ne, a gida za a gina, an manta an mutu. An zo ana tono, kawai sai aka ga wani kabari, sai ga waɗannan kuɗaɗe sun lalace, ba ƙasa ne ya taɓa su ba, suna cikin akwati, akwatin tsatsa ta kama shi, bindigar ita kanta ta ci kanta da kanta, kuɗin sun zama toka, saboda su ma lokacin su yayi.
Ina motar? Ina yake? Ba a iya gane komai a jikinsa sai ƙashi. To kuɗinsa sun masa amfani? Ai da sai ya ba da kuɗinsa a tashe shi. In kana jin kai ka isa, kai wani ne, ka hana kanka mutuwa. Duk wanda yake jin shi ya isa, ko dan tsafi, ko yana mu'amala da dodo, ko yana tsafi, ko yana kashe mutane, ana jin tsoronsa, yana kaza, yana jifan mutane, yana kaza, matsafi ne shi, dan tsubbu ne shi, dan waye dan waye. Ku gaya masa idan ya isa ya hana kansa mutuwa. Kuma idan ya isa, idan mala'ikan mutuwa ya zo su yi kokawa da shi, ya ce ba isa a ɗauke shi ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Yaya mutane za su manta da Allah su kama wani Allah? Yaya za a sa maka jin tsoron wani ba Allah ba? Yaya wani zai ji a ransa cewa shine ya isa bayan akwai Allah? To ina daɗa jaddada muku mutanen Gujiba, ku rinka tunawa da wannan al'ahadiyya da alfardiyya da as-samadiyya na Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kadai ne. Ba wanda ya isa maka komai, wallahi sai Allah ya yarda. Duk abin da kaga ya same ka, na rantse maka da Rabbul Izzati ƙwaya ɗaya Allah, wallahi sai Allah ya yarda. In duk duniya za su haɗu gaba ɗaya suna so su ga bayanka, idan Allah bai ga bayanka ba kana nan, nan gani nan bari, a daka a daka a daka a bari, saboda Allah bai ga dama a ga bayanka ba. Idan ku Allah ya so kawar da kai, to yana iya zuwa ya zama da sababi. Daman Allah ya sa kwananka ya ƙare, wani ya zo ya maka wani abu, daman Allah ne ya rubuta za ka tafi, amma wani ɗan adam bai isa ya raba ka da wannan doron ƙasan ba. Haka arziki malam, idan Allah ya so kai arziki, duk ƙyashi, duk hassada, duk baƙin ciki, duk ƙiyayya, duk ƙulle-ƙulle, duk binne-binne, duk sata, duk fashi da makami, duk karya ka da za a yi, duk abin da za a yi ma, duk ƙona gonarka da za a yi. Wai wani ya yi gonan barkono ana ganin ya ci sa'a zai samu kuɗi, wani ya je da daddare ya bi ta da maganin feshi, ya yi kwandam ɗinta. Wai ana baƙin cikin kada barkonansa ya zo ya yi ya samu kuɗi. A shekarar kuma sai Allah ya ninka masa sama da abun gonan barkonon. Allah ne mai bayarwa, ba wani wanda ya isa ya hana ka samu wallahi. Nawa ne ake neman a karya su kuma sai dai a ga suna ta ci gaba. To me yasa dan adam yake taro faɗan da yafi ƙarfinsa? Ya za ka zo ka kasa bacci saboda wani ya samu kuɗi? Ya za ka zo ka kasa bacci saboda wani ya samu mulki? Ya za ka zo kana ƙulle-ƙulle wai don ka karya wani? Kai ka isa ka karya wani bayan Allah ya riga ya ɗaga shi? Nawa ake samun uba ya rayu cikin talauci, amma ya zo a haifi ɗan da ko shekara 30 bai yi ba, duk garin ya fi kowa kuɗi. Zafin nema ne? Inda zafin nema ne, tun da Allah ya yi ka ubanka yake zuwa kasuwa, kuɗin nan sun ƙi taruwa. Kai kuma fa duka duka yaushe ma ka fara zuwa kasuwa? Yanzu yara ƙanana ko 30 ba su kai ba sai ga su suke tashin kuɗi. Nufin Allah ne, bayarwar Ubangiji ne. Ina mai bin gidan boka? Ina mai bin matsafa? Ina wanda yake ganin ba zai iya rayuwa ba sai da tsafi? Ina wanda yake ganin ba zai iya rayuwa ba sai da kulle-kulle? Ka ɓata wa kanka lokaci. Da dare ka saki, ka kama, ka saki kowa, ka kama Allah da daddare ka gaya masa, billahi azimu sai ya taimake ka. Ka roƙi Allah shi kadai. Ka tashi ka buga, ka buga, ka buga, ka buga, kai sallah, kai sallah, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Ka yadda shi shi kaɗai ne, ka ce Allah ba wanda ya isa ya bani in ba kai ba. Duk wanda ka ga ya bani, kai ne kai sababi in je wurinsa in karɓa, amma kai ne ka bayar. Kamar sarki ne in zai ba da kyauta, ai ba sai ya bi gidan talaka kowa da kowa ba, sai ya aika wazirinsa, sai ya aika babajansa. Amma wa ya bayar? Shi ya bayar. Da haka Allah yana wakilta wasu bayinsa idan ya zo bayarwa da arziki, ko idan ya zo bayar da mulki, ko idan ya zo bayar da sarauta, ko idan ya zo yi, in ya zo yi. Amma ba yana nuna cewa wai wani ɗan adam ne ya isa ya baka ba. Mu gyara aƙidanmu, mu gyara ƙudurinmu, mu kyautata alaƙarmu da Ubangijinmu yadda ba wanda ya isa ya mana in ba shi ba. Ina da maimaita maka wannan.
Saboda wani yau in ya bata wani sai ga baya iya bacci. Ai wallahi ya riga ya bata wani rai, an cewa ne in dai an bata masa rai wallahi ba a ganin daidai. Shi din banza, shi din wofi. Ka je kai alwala, ka karanta Falaki da Nasi da Ayatul Kursi, ka shafe jikinka, ka jabar wanka, kai kwanciyarka. Wallahi tallahi duk bala'in da zai zo wallahi sai Allah ba kariya. Kaga Qur'ani da kake gani izu 60 shine babban kariya ga dan adam. Law kanu ya lamuna, da mutane sun sani. Allah wallahi duk wani dafi, duk wani sharrin dan adam, duk wani makirci, kaga Qur'ani in ka riƙe Qur'ani izu 60, in dai kana karanta shi a matsayin wuridi, kana karanta ko da safe ko da rana ko da daddare, kana da wani wuridi da kake yi, wallahi ka je ka kwana a ko ina, ka rayu a ko ina, wallahi Allah sai ya baka kariya albarkacin kalmomin Allah masu tsada da suke cikin wannan littafin. Amma mutane sai su sake maganar Allah su kama maganar dan adam. Wuridin Qur'ani kurin zaka tashi da daddare ka buga, ka sha mamaki, za su yi ta bugawa. Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce zikiri, addu'a, ambaton Allah da kake gani, jikin dan adam da yake ambatar Allah yake kiran Allah, ƙarfinsa kamar gini ne da aka sa mai siminti da rodi. Duk mai ambaton Allah, wannan tasbihin, wannan istighfari, wannan salatin annabin, wallahi abinci ne na gangan jiki, na kariya daga sharrin dan adam. Ba wai iya aljannan kaɗai zaka samu ba, a'a, bala'in dan adam Allah sai ya tsare ka. Yace idan aka ɗauko kamar alli ko ɗan tsakuwa aka jefi ginin nan, yanzu tsakuwa za ta iya fasa ginin nan? Yace to haka gangan jikin ɗan adam mai zikiri mai ambatan Allah, in an harbo maka sharri, in an harbo maka bala'i, in an ƙulla maka makirci, in ya zo sai dai bugi jikin sai ya faɗi ƙasa, saboda jikin naka a dafe yake. Ka dafa jikinka da zikiri, ka dafa jikinka da karatun Qur'ani, ka dafa jikinka da azkaru, ambaton Allah. Kullum tasbihi ne a bakinka, kullum salatin annabi ne a bakinka, kullum istighfari ne a bakinka. Wani shaidani boka, wani mutumin banza ya isa ya halakar da kai? Wallahi sai dai ga ana yi. In ka ga abu ya same ka, daman kaddara ce kawai. To da mutane sun riƙe wannan da sun huta. Ka zo kana kame kame, ka sai da gonarka ka kai wa wani, ka sai da abun hawanka ka kai wa wani, wai duk dai wai kana neman wai ya baka kariya. Dan adam daman ya isa ya baka kariya. Iyakacin abin da za ka yi wa mutum wanda ka yadda da tsoron Allahnsa, wanda ka yadda da taƙawarsa, sai ka ce wani da Allah a taimaka mana da addu'a. Amma maganan wani ya zo ya ce maka je ka mun gama za a yi maka komai, ƙarya yake wallahi. Malam yanzu saboda lalacewa fa a ƙasar nan akwai bokayen da boka ne idan ka je wurinsa ka kai masa buƙatarka, wai ɗan adam malam, wai mutum ya tashi ya ɗauki buƙatarsa ya je ya kai wa wani ɗan adam boka, baya sallah baya azumi, yana kwana cikin fitsari da saɓon Allah da kiran aljanu, wai ka ɗauki buƙatarka ka kai masa, wai shi zai yi maka. Malam idan aka je wurinsa sai ce ko Allah baya so sai an maka. Baka ji ana cewa gobe da nisa ba? Abinda suke nufi da gobe da nisa, wai buƙatar ka in ka kawo masa yanzu, gobe ta yi nisa, yanzu yanzu za a biya maka. Kuma wallahi mutanen Guji ba kwa bi na bashi rantsuwa. Kun ga irin waɗannan mutanen? Wallahi layi ake a gidajensu, motoci zaka gani attajirai, masu mulki, masu sarauta, masu kaza, suna wani bokan ma kuturu ne da ƙazanta, bai da rigar arziki, a gidan danga yake, baya fa sallar azhar baya la'asar wallahi. Wai sai mutum wai ya ce wai yana neman mulkin ƙaramar hukumarsa ne, yana neman a sama masa sa'a, wai yana neman mulkin jiharsa ne, wai yana neman arziki ne, yana gasar neman kuɗi da sana'a da shi da Alhaji wani, a karya wani shi a ɗaga shi. Mutum ya kai buƙatarsa wajen wani ɗan adam mutum irinsa, shi kuma ya zo ya ce ma an gama. Kuma abin mamaki, ka ɗauki 100,000 ka bashi, sai ya kusa tsugunawa yana godiya. To idan kura tana maganin zawayi, me yasa bata yi wa kanta ba? Ya za ka je neman arziki a wajen wani shi kuma talaka?
Ha, kuma aikin nan ba kyauta zai ma ba, shi ma ba aikin da yake maka arzikin yake nema, kuma wai ka je neman wai ya baka wai arziki. Wannan shine illa da ƙarancin tunanin wanda suke zuwa gidan bokaye. Bokan nan fa in ka je rigar ka ta fi tasa kyau, to kai ai Allah ma ya fi son ka akan shi. Kai addu'ar taka ma ta fi karɓuwa akan ta bokan. Matsiyaci yana zaune cikin talauci da bala'i, yana jiran 2,000 da zaka bashi 3,000. Kuma wai kai a matsayin kwakwalwarka ta majina, don majina ne a cikin kwakwalwarka, wai ka yadda wai wannan shi zai baka arziki ba Allah ba. Yaya zan je gurin wanda ba yi da shi ya bani? Kamar ba yanzu ne ina zaune a nan ba komai a wurina, kana cewa ba ni ruwa, malam ba ni ruwa, malam ba ni, daga nan har asubahi in dai ba kawo min ruwa akai a nan ba, ina zan samu ruwa na ciki na zan fasa in baka? To haka ne fa mutum ya je wajen boka bai da abun bai mallaka ba, ka je wai ka ce ya baka. Mai mulki yana mulkan mutane da manyan gidaje, ana masa algeta ko ana masa jiniya ko ana masa kaza, ya ɗauki kafarsa da girmansa da darajarsa da komai ya je ya tsauna gaban boka wai yana neman wai a tabbatar masa da mulkinsa. Ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bashi, da yake kuɗin kuma na rashin albarka ne, ana ta ba su kuɗaɗen amma ba a gani a jikinsu, kuɗin haram. To ya za a iya baka mulki? Shi me yasa bai ba wa kansa ba? Abun hawa mai kyau ba da shi, kai kuma ka je da mota ta miliyan kaza, kuma ka je neman arziki wajensa. Yaro da ya tashi kasuwanci yana tashan kasuwa, wai sai a ce da shi to kar fa ka zauna haka, ya kamata ka je ka kama malamai, ya kamata ka je gurin ka. To wurin malamin da zai je da sunan malanta din boka ne, Bahaushe sai ya ce malam ana nufin boka. Sai ka je ka ga rigarka da mashin din da ka hau da gidan da kake ginawa da kuɗin da kake da shi a banki, shi fa malamin da ka je neman taimako a wajensa bai da ko rabin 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 sa, kuma wai ka je wai shi zai baka. To me yasa shi bai ba wa kansa ba? Yanzu har yanzu mutane ba su hankalta ba, har yanzu mutane ba su gane ba. To shi yasa ake cewa a kama Allah shi kaɗai a huta. Idan aka saki Allah aka kama wannan Allah, a ci uban wahala, kuma babu biyan buƙata wallahi. Tsafi, binne-binne, kashe-kashe, wane-wane ne, akwai rufa'i da duk ana yi, wannan an sani. Ana yin tsafi duk an sani. In mutum ya kafircewa Allah zai iya yin tsafi. Ko a lokacin Ibn Taymiyyah an samu irin wannan masu yin tsafi, masu waye wanda suke ba duhu su nuna ma kamar su sun san wani abu. Wani ne ya zo a lokacin Ibn Taymiyyah sai ya zo ya shiga cikin wuta, wai shi sharifi ne, wuta ba ta cinsa, yana ba mutane magani, yana kaza yana kaza. To an ga ya shiga cikin wuta, ya shiga ya fita bai ƙone ba. To dama akwai su wallahi malam, ko yanzu in ka kware a cikin dajikan mu ɗin nan akwai itatuwa da ganyayyakin da in ka cire su kana sha ka shafa a jikinka, in ka shiga wuta ba za ta kama ka ba. Me a ciki? Wani abu ne ba ko? To yanzu wannan wanda ya yi wannan shikenan sai a ce ya zama Allah? Ibn Taymiyyah ya ce da shi, ni da kai a zo gidan sarki a ba mu banɗaki da ruwan wanka, zan shiga na yi wanka in wanke jikina, wankan shari'a, kai ma ka shiga, kai wannan matsafi ka shiga ka wanke jikinka, a kunna mana wutan, zan riƙe hannunka da ni da kai mu wuce mu shiga in an isa. Wallahi mutumin nan cewa a'a bai yadda ba, ya ce in ka isa ka yi wanka kafin ka shiga ruwan wutan nan. Ashe tsafi yake, shafe-shafe yake. To wai wannan wai sai rinka ɗaukar hankalin mutane. Ko mutum ka je gurinsa yana magana da boka, yana magana da aljani, ke ta wani da gangan ya haukace, ke ta kiran sunan aljanu. Na'am, za ka iya magana da aljani in ka kafirce, aljani zai iya maka hidima. Kuma aljani yanzu yanzu za ka iya kuɗi a nan, aljani zai iya ɗauko kuɗi ya kawo maka a nan, amma fa sai ka kafirce. Aljani zai iya shiga bankin gari kaza, zai iya shiga akwatin wane kaza, tunda ba ganin sa ake bai, zai sato kuɗi ya kawo maka. Wai shine mutane wai sai shi ai wani yana da wani, yana da wani sirri har kuɗi ma yake yi. Amma fa kafin ka yi wannan zai ce sai ka je ka yi zina da uwarka kafin fara maka wannan aikin. Wallahi haka suke yi. Ko.
Ko sai ka ɗauki Alƙur'ani izu 60 ka raba 30 30, ka taka shi, ka yi fitsari a kansa, ka yi bawali da bahaya a kansa kafin mu fara aiki da kai. Wallahi yawancin bokaye da suke aikinsu na tsafe-tsafe da bokanci sai sun kafirce da Allah suke samun wannan sa'ar suke yi. A ƙasar nan ba wani abu ɓoye ba, duk kun gani a wayoyinku. Aka kama mutum ya ɗauki ƙur'ani izu 60, ƙur'anai ba ɗaya ba biyu ba, yana ta jefawa a gidan kashin gidansa, soak away irin na zamani. Aka yi ta samun ƙur'anai. Ashe bokansa ne ya ce masa in dai yana neman mulki ko yana neman dukiya ko yana neman kaza, ya ɗauki ƙur'ani izu 60 ba ragin ko aya ɗaya a jiki, duk ya ta jefawa cikin gidan kashi. Aka je aka fasa gidan kashi, gashi a waya ana gani a hoto, a cike da alƙur'anai da kashin mutane da fitsarin mutane. Amma mutumin nan karkato da kuɗin da yake da shi, mulkin da yake da shi. An kafirce wa Allah, naka shedanu sai suka kawo maka. Akwai wanda ya je neman sa'a, sai aka ce eh za ka samu amma da wahala. Ya ce komin wahala za a yi. Wannan su biyu ne. Ina jin in ban manta ba ma ni ko a kuma ne aka rubuta mun tambayar mutane guda biyu ne. Ɗaya aka ce masu dukan su biyu ne, kuna so ku samu kuɗi? Eh suna so su samu kuɗi, yara ne matasa. Aka ce to gaskiya sai dai kowannen ku ya je ya danne uwarsa ya zina da ita. Ɗaya ya ce zai samu kuɗin, aka ce zai samu. Yanzu irin waɗannan mutane bokaye ya kamata mu rinƙa rayuwa da su a cikin mu? Irin waɗannan mutane wai kaga wai su ne in an yi mutuwa ma a cikin unguwa suke yin sallar jana'iza. Me wannan tunanin? In ka mutu wannan mutumin ya maka sallah ai ka shiga uku. Wallahi tallahi to ai ba musulmi ba ne. Mutumin da zai je ya ce a jefa Qur'ani cikin kashi, mutumin da zai ce dan neman duniya ka je kai zina da uwarka. Yaran nan su biyu haka suka tafi. Ɗaya ya rufe ido ya je tunkari uwarsa da daddare, tana ihu tana kuka tana cewa ni ne ni ne ni ne. Ya je kafin ya barna da ita ihu ya sa ƴan uwan suka zo suka kama shi suka masa shegen duka. An ɗauka ya samu taɓuwar hankali ne, ya ce da hankalinsa nema ne. Ɗaya kuma da ya je tun da ya je ƙofar ɗakin ta ya fara ƙwanƙwasawa ya ce kai na haƙura da kuɗin nan gaba ɗaya, na haƙura ba zan iya ba. To kaga wannan yayi sa'a da sauran imanin sa kenan. Ɗan uwana musulmi, irin waɗannan abubuwa da muke rayuwa da su, ko mutum ya buɗe shago ya je yana maƙale-maƙale da rataye-rataye, ko yana da gona a sa shi yana wani bunne-bunne, ko yana da shanu a je a sa shi yana wani kaza-kaza. Wallahi duk abu ne da ya saba wa tauhidin Allah. Ku riƙe Allah shi kaɗai, wallahi Allah ya isa. Ko ba shi ma yaro ma ba cewa Allah ya isa ba. Yanzu kai ka yadda Allah bai isa ba? Kana da shakka akan Allah bai isa ba? Wallahi ya isa. Allah zai iya mana komai, ba abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai zai mana ba. Da haka wannan tauhidin da ake cewa tauhidi kaɗai ta Allah kaɗai ta Allah, akwai buƙatar mutane a fasa musu baƙinsa su gane shi. Dan wani kawai zuwa yake masallaci yana sallah yana jan carbi, bai ma san meye ma'anar tauhidin ba. Sai ya gama jan carbinsa kuma a je a haɗa shi da wani Allah, ya je yana neman taimakon wani ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullah, ba a umarce su ba sai dan su bauta wa Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul Qayyim. Su tsayar da sallah, su bayar da zakka don Allah. Wannan shine addini na daidai, addini tsayayye, kuma kar a bauta wa kowa in ba Allah ba. Qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min duni. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Zumar. Gaya musu Allah nake bautawa, ina ikhlasin bauta gare shi, ku kuma ku je ku bauta wani ba Allah ba. Wanda zai bauta itace ya bauta itace, wanda zai bauta gunki ya je ya bauta masa in yana ganin shi zai fitar da shi, wanda zai bauta wa ra'ayin wani ya je ya bauta wa ra'ayin wani. Akwai masu bautar rana ma, akwai masu bautar farji, farjin mace, farjin mace shine Allahnsa, saboda tsabar dabbanci da rashin hankali. Farji, al'auran mace wai shine Allahnsa. Akwai wanda wuta ce Allahnsa, wuta, wuta yake hurawa ya tsuguna yana bautar wuta.
Ka manta da mai Ka'aba, ka manta da mai saman bakwai, mai ƙasan bakwai, mai sammai gaba ɗaya, mai ƙasai gaba ɗaya, ka manta da mai ba da rana da wata, mai ba da numfashi, mai ba da rani da damana. Ka manta, ka manta, ka manta, ka je kana bautawa rana. Akwai wanda dutsen garin su yake bautawa. Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku bautawa rana, duk girman rana ba gata ba, tafi duniya girma. Rana ɗin nan guda ɗaya tafi duk duniya girma. Amma Allah ya ce duk girman ta kar ku bauta mata. Wala lil qamar, kar ku bauta wa wata. Duba wata, duba hasken wata, duk duniya shi shi kadai ne yake haska duniya. Allah ya ce wata ma bai isa a bauta masa ba. To ya zaka zo kana bauta wani katangar gidan kuma ta fi tasa? Ba daidai ba ne, kuskure ne, hadari ne. Ya kamata mutane su kiyaye. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujada wa Allah shi shi kadai da ya halicce shi, in kuntum iyahu ta'budun. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani wanda ya kama da Allah gaba ɗaya a duniya. Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Kuma babu wani addini karɓaɓɓe a duniya in ba addinin musulunci ba. Ba addinin yahudanci, ba addinin kiristanci, ba addinin indiyanci, ba addinin budanci, ba addinin wane ne. Addinin musulunci wannan sallar dai da ake kiran sallah guda biyar, ai sallah guda biyar, a je sallar juma'a, a je hajji, a yi umra, a ba da zakka, a yi kaza, a yi kaza, wannan dai shine addinin da Allah ya yarda mu bauta masa. Duk wanda ya kama wata hanya ba wannan ba ya kama bata. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riƙe wani addini ba na musulunci ba, wallahi Allah bai zai karɓa masa ba, kuma a lahira yana cikin waɗanda suka yi asara suka tabe. Fa abudu ma shi'tum min duni, ku bauta wa duk wanda kuka dama ba Allah ba. Akwai ranar kin dillanci, akwai mutuwa ai. Kabari kadai ya ishe ka bala'i wallahi. Wallahi kabari kadai ya ishe ka masifa. Duba zafin nan da ake ciki yanzu, duk muna zaune a masallaci, ga kafet, ga window, ga komai, amma sai da aka kunna mana fanka. Ka tambayi dan uwanka da yake cikin kabari ya yake rayuwa. Ka tuna babanka da ya mutu ka binne shi, ka tona mai dan ƙaramin rami da bai wuce teburin nan ba, kana son sa kana ƙaunar sa, ka tukuikuya shi ka sa shi. Dan uwana, kana tunanin fadawa wannan rami? Ka yi tanadi don shiga wannan rami? Ka san shekara 100,000 nawa za ka yi a cikin kabari kafin Allah ta da kiyama? Ka manta tun da aka yi duniya ake ta mutuwa, ana ta mutuwa, ana ta mutuwa, wasu suna kabari har yanzu suna jiran a ta da kiyama ne? Kai yau idan ka mutu, ka faɗi ka mutu, aka binne ka a cikin kabari, ka san shekara nawa za ka yi a cikin kabari? Ka lalata rayuwarka da shirka da bid'a da sabon Allah. Baka jin wa'azi, baka jin gargaɗi, sai taurin kai. Mutum in ya mutu ya shiga kabari, malam, ku duba kabari abin tausayi. Wallahi tallahi malam, ni dai babu abin da yake gigita ne yake tsorata ni wallahi irin kabari. Malam, ba na son labarin kabari. In na zo karatu ina yi wa mutane bayanin kabari, haka nake yin sa a dole, amma ina jin tsoron Allah. Allah kada ya jarabe ni akan rayuwar kabari da wahala. In muka ɗauki mutum muka kai shi kabari, muka ce yanzu wannan mutum a nan zai ta zama ila kiyamis sa'ati, ba window, ba wurin juyi, cikin ƙasa, ba riga, ba wando, ba katifa, ba wurin shan iska. Ubanka da yake son ka, matarka da take son ka, ko ƙaninka da yake son ka, ko yayanka da yake son ka, su za su ƙasa fa su danna maka. Ko rami ɗaya fa ba za a bari wai a ce a bar maka ka sha iska ba. Ana bunne ka ana tafiya, gafiya ta zo ta fara tono tana cin jikinka kuma da ranka. An dawo maka da rai. Dan annabi ya ce kana mutuwa ana sa ka a cikin kabarin ka za a dawo maka da ranka. Yace wa tawalla anhu ashabuhu hatta innahu la yasma'a qar'a ni'alihi. Hatta karan takalman wanda suka binne ka, in an binne ka ba mutane suna juya ba, to Allah ya fomo, Allah ya fomo, Allah ya ji kansa, Allah sa dan aljanna ne. Takalman su fasfas da suke tafiya, annabi ya ce kana jin karan takalman su, ana binne ka ake dawo ma da ranka. Sai tambayoyi, ka shiga sabuwar rayuwa number 1 kenan. Ka shirya wannan ranar? Yanzu baka tausayin ubanka da ka binne shi?
Yanzu baka tausayin tsohuwarka mamanka da ka kai ta? Ka san wani irin rayuwa take a wannan wuri? Yanzu babanka da ka binne shi yau shekararsa kaza yana cikin wannan ramin, ka san wace irin rayuwa yake? To kai yanzu har yanzu baka wa'astu ba, baka sallah akan lokaci, azumin nan Allah Allah kake a gama saboda kana ga an takura maka, baka sallar ashan, baka tarawihi, baka tahajjudi, karatun Qur'ani baka yi, baka sadaka, duk wani abu na alheri kai baka yi, ka zama shedani. Kuma wai ka ce wai kai kana neman rahamar Allah, to ya za ka samu rahamar Allah? Yan uwana, wannan ita ce iya nasiha da nake so na yi mana, saboda ita ce haɗuwar mu ta farko a yau tare da ku. Ina muku addu'a mutanen Gujiba, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun girmama mu, Allah ya girmama ku. Tun kafin mu zo kun haɗu. Na daɗe ban je in ga garin da mutane suke da ladabi da tarbiyya irin naku ba. Wani garin in ka je sai ka fara wa'azin ake haɗuwa, amma kafin mu zo kun cika masallacin ku tun 12 rana. Wallahi kun yi ƙoƙari, da kuma mata a cikin gidaje. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina addu'a Allah duk wani alherin da zai saukar, Allah ya saukar muku a wannan wata, a wannan gari. Duk barazana Allah ya yaye muku ita, duk albarka Allah ya baku ita, samarinku Allah ya riko da hannunsu, dattawan Allah sa su cika da imani. Ubangiji kuma ya ƙara mana zumunci da ƙauna, Allah ya sa mu cika da imani. Shugabanninmu, sarakunanmu, dagatanmu, hakimanmu, dattawanmu, malamanmu, dukkan su jagororinmu, Allah ya musu albarka. Yanda kuka yi mana karɓa ta mutunci, kuka tarbe mu, muna muku addu'a Allah ya haɗa mu a gidan aljanna tare. Kuma wannan nasiha da na gabatar muku akan tauhidi da kaɗaita Allah da dogaro ga Allah shi shi kaɗai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Bari in dakata anan saboda muna daga nesa, muna kuma kan hanya, za mu wuce mu koma gida mu sha ruwa insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada, wannan ne kuskure ko tuntuɓa harshe ina neman Allah ya fi mini. Zan ba da abin magana ga ɗan uwa Malam Abubakar Danja daga garin Kumo don ya ci gaba da gudanar da abin da za a gudanar. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.